Garin neman aiki na faɗa karuwanci. Story time. Iyayena ba su da wani damuwa a rayuwarsu sai dai su ga na gama karatun boko na yi aiki domin na taimaka musu. Kuwa na ba su haɗin kai, gaskiya na yi karatu kuma na mai da hankali kuma na fita da sakamako mai kyau. Sai dai bayan gamawa na makaranta mun nemi aiki shiru kake ji. Har aka shafe shekara 5 ban samu aiki ba. Ga miji babu, ga aiki babu. Garin neman aiki na ne ƙawata ta akwai wani wanda ya bata aiki na zo ta kai ni, ni ma zai bani aiki. Na yi farin cikin jin haka kuma na faɗa wa iyayena ga abin da yake faruwa. Suka ce da ni na je ba matsala. Iyayena ko a wane ƙasa ne idan har zan je neman aiki za su bar ni na tafi, wannan babu matsala. Na kama hanya na je gurin ƙawata a Abuja. Gaskiya da na je na same ta, na ga gidan da take zaune, gaskiya abin ya burge ni. Na ce kuma a aikin da kike yi kike samun wannan kuɗin? Ta ce da ni ƙwarai da gaske. Na ce a gaskiya ni ma aka sama min wannan aikin zan ji daɗi. Ta ce eh, insha Allahu zan samu, domin kuwa wannan mutumin yana taimako, yana ba wa mutane chance. Na ce mata to shi kenan. Bayan na kwana 2 a gurinta ta ce min ya yi tafiya ne, a kwana na uku ne ta ce min ya dawo, don haka za mu je mu same shi a guest house ɗin shi. Kama hanya muka je muka same shi a gurin da ta ce za mu same shi. Bayan mun je ne na ga wani rugujejen mutumin inyamuri mai ƙaton ciki. Ai kuwa muka zauna muka yi magana dai. Ya ce zai bani aiki na bashi takarduna. Na ɗauki takarduna na bashi, da za mu tafi ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa ƙawana sannan ya miƙa min. Abin ya bani mamaki domin kuwa dubu-dubu ne irin bandir ɗaɗɗayan nan ya bamu. Ƙawana na ga ta mishi godiya, sannan da za mu tafi ta mishi peck a kumatu da irin rungume-rungume. Ina ta mamaki amma dai burina na samu aiki, don haka bani da bakin tambaya. Bayan na koma gida da daddare ƙawana ta tashe ni a ran irin ƙarfe 2n nan. Take ce da ni a gaskiya za ta faɗa min gaskiya, ba za ta ɓoye min ba. Wannan mutumin ba shi da wani aikin da zai bani. Amma insha Allahu zai sama min yadda zan dinga samun kuɗi ina rufawa kaina asiri duk wata. Ce da ni kin ga wannan bandir ɗin dubu ɗaya ɗaya da ya bamu ba komai ba ne a gurin shi, idan har kika ba da haɗin kai zai bamu abin da ya fi haka ma. A nan ne ta faɗa min rules ɗinsu, na ce gaskiya ban yarda ba. Na kama hanya na koma garinmu washe gari. Ina jin haushin abin da ta mun. Bayan na koma iyayena suka sa ni a gaba da maganar ya aikin. Na ce da su eh na samu, amma dai an ce mu je za a kira mu bayan mun gama interview. Dalili na kuwa da na faɗa musu haka saboda ba na son na yi musu ƙarya. Domin sun ɗauki burin duniya sun ɗaura ma karatu, ko ƙannena da suke karatu nan ma burin duniya an ɗaura musu akan cewa in sun gama za su tallafa musu. Iyayena ba su yarda da cewa za ka samu wani kuɗi ta wani hanya ba in ba dai ka yi karatun boko ba. To ganin haka ya sa ba na son gaskiya na kawo wani abun da zai sa su ji wani iri, shi ya sa na yi shiru na ce da su ga abin da yake faruwa ba tare da na faɗa musu gaskiya abin da idona ya gani a can da na tafi ba. Bayan kwana 2 ina ta tunani har aka shafe wata ɗaya. Mahaifina yake tambaya na ba a kira mu ba ne? Na ce mishi eh ba a kira ba. Ganin dai na rasa mafita ne na kira ƙawana, da farko bata ɗaga ba, daga baya da ta ɗaga na ce mata na shirya yin ko ma menene ake so in yi. Ta ce to shi kenan, za ta tura min kuɗin mota na shigo Abuja. Sannan na ce mata gaskiya to ban san ya zan yi ba akan cewa na samu aiki domin na nuna wa iyayena irin acceptance letter na gurin aiki ɗin nan da za a bani ko kuma offer ɗin da aka bani. Ta ce da ni duk wannan kar in damu. Ai kuwa ina zaune a yammacin ranar ne na ga an turo min da offer irin na NNPC ɗin nan akan an ɗauke ni aiki. Ga salary ɗina nan an sa kuɗi masu yawa. Na nuna wa iyayena, sun yi farin ciki suna ta murna. Har a nan ne mahaifina yake ce min da na fara aiki yanzu sai na fara masters ɗina domin a samu a ƙara min matsayi. Na ce mishi eh haka ne, ba su san me kuwa yake faruwa da ni ba. Na ce musu an ce na yi resuming a next week Monday. Suka ce da ni to yanzu ya kenan zan yi tunda a Abuja ne gurin aikin nan yake? Na ce eh akwai ƙawana wance a can, in na je zan sauka a gidanta zan mata magana. Suka ce da ni to babu damuwa. Haka dai aka shirya min komai da komai da zan buƙata, iyayena suka haɗa suka bani, suka ce kafin a fara biya na albashi. Na tafi garin Abuja. Bayan na tafi garin Abuja ne na sauka a gidan ƙawana kamar yadda dai na faɗa wa iyayena. Daga nan ita kuma ta ce da ni za mu je mu samu wannan mutumin a gurin da muka same shi da daddare. Ba mu tashi tafiya gurin ba sai irin ƙarfe 10 ɗin nan Muka fita. Ni na ma cire rai da tafiya don na ga dare na yi. Take ce da ni ai nan Abuja dare baya yi, ko ƙarfe 2 kika fita za ki ga mutane. Muka fita muka tafi, a raina ina tunanin da yaushe za mu tafi har mu dawo. Amma dai da yake ta ce da ni dare baya yi ba damuwa, kuma motan kanta ne yasa ban damu ba. Ce muka tafi. Bayan mun tafi ne na je na tarar da shi da sauran abokanansa. Sai aka ce da ni mu shiga wannan ɗakin, muka shiga da ni da ƙawana. Ɗakin dai idan ka gani alaman dai kamar irin dai gashi nan dai gurin tsafi ne haka. Daga nan aka bani wani abu a ƙwarya aka ce na sha, sannan na yi rantsuwan duk lokacin da na fita a cikin wannan gurin gashi abu kaza abu kaza ya same ni. Na yi duk yanda suka ce ba don raina yana so ba, domin da na san da wannan abun ne da ba zan yi ba. Amma ganin suka ce tun da har na riga da na shigo nan gurin babu komawa, na yi abin da suke so ko kuma na haukace. Ganin haka ya sa na amince na yi yanda suke so. Da muka yi wannan rantse-rantsen, ƙawana tana nan a gurin. Haka muka fito, na zo na same su da waƴannan sauran mutanen da suke zaune. Kowa dai da nashi budurwan a gefen shi. Muna zaune a gurin ne har irin ƙarfe 12 na ma fara jin bacci tukunna wani mutumin shi ma ya shigo. Bayan shigowan shi ne aka introducing ɗina mashi. Bayan an introducing ɗina sannan na ji ana kiran shi da Godfather. Sai Godfather ya ce da ni na zo kusa da shi mana, na je kusa da shi sai kuwa na ga mutum ya ce in zauna a kan cinyan shi. Haka ina ɗarɗar haka dai na zauna a kan cinyan shi. Wannan mutumin kuma shi na gani a cikinsu shi ɗin musulmi ne. Ashe ma a cikinsu kusan mutum uku ne kawai wanda ba musulmai ba, amma idan baka sani ba ba za ka gane ba saboda yanda suka yi basaja. Wannan ɗin ne kawai ya sa jamfa, shi ya sa na gane, kuma da yanayin Hausansa. Na zauna a kan cinyansa, sai na ji yana faɗa ma wannan ɗin da muka zo muka same shi da farko da ya bamu bandir ɗin 1000 akan cewa wannan ta mishi, wannan tashi ce, baya so a haɗa ta da kowa. Wato dai ba wani aiki ba ne za mu dinga yi. Za su dinga haɗa mu ne da manyan mutane, muna ba su return ɗinsu, mu ma muna ɗaukan namu. Ko kuma wanda in suka haɗa mu da su, su ma suna ba su nasu a ba mu namu kason. Wa'yannan mutanen masu faɗa ne a gwamnati, dukansu babu wanda ba a san su ba idan da zan faɗi sunansu. Amma babu yanda na iya, haka na ba da haɗin kai. A wannan daren gaskiya wannan mutumin dai da ake ce da shi Godfather bai rabu da ni ba sai da ya samu ya raba ni da budurcina. Ya yi mamakin da cewa ni ɗin ban taɓa sanin ɗa namiji ba. Ya ce a yanayin shekaru nan ban taɓa sanin ɗa namiji ba. Na ce da shi eh, sabida ban samu lokaci na ba wa soyayya dama ba da har zai kai ni ga hakan. Ya tambaye ni shekaruna nawa, na faɗa mishi 28. Yana ta mamaki muka kwana. Ban san ina ƙawana ta kwana ba, ni dai da safe na tashi ya bani maƙudan kuɗi da yawa wanda ni ma ban san adadinsu ba, sannan ya karɓi account number ɗina da kuma number wayana. Sannan ya ce da ni kar na kuskura na kula wani, kar kuma na kuskura a haɗa ni da wani, duk da ya riga da ya ja musu kunne, amma ya san akwai masu rashin ji da za su haɗa ni da wani. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda labarin nan za ta kaya. Kar ku manta ku bibiye ni a sauran feji ɗina na YouTube, Instagram da kuma Facebook, ga sunansu a kan screen.